إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقوس قوة جمادى آخر هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 29 ga watan ainihin wato 11 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 18 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Mukhtasarul Mufidu fi Dala'ili Aqsamut Tauhid, wato wani littafi mai takaitawa kuma mai bada fa'ida cikin bayyana dalilan da suka nuna akwai kashe-kashen tauhidin nan guda uku. Littafin Fadilatu Sheikh Abdulrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin minal azkari wadda'awati aljami'ati li aqsamit tauhidi. Haka ne? A wannan babin muke ga wanda suke duba littafi ko? Eh? Min al-adhkari wad-da'awati al-jami'ati li aqsamit tauhid. Haka ne? To. Wato addu'o'i da kuma kiraye-kirayen Allah subhanahu wata'ala wanda suka zo da bayani akan wannan tauhidi guda uku da muke magana a kansu. Mun karanta addu'ar farko, hadisin Shaddad dan Aus, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidul istighfari an taqula Allahumma anta rabbi. Mun karanta ta aiko. Za mu tashi addu'a ta biyu, ita ce an Abdullahi bin Mas'ud qala kana nabiyullahi idza amsa qala amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Qala أراه قال فيهن له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أنغاني. وإذا أصبح قال ذلك أيضا أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك من خير هذا الصباح وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما هذا الصباح وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Na fata an fahimta. Wato in gari ya waye sai ya juya abin da asaba, inda daddare ne kuma sai ya ce al-laila. Ina fata an gane. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Abinda addu'a take cewa, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito ta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama cewa idza amsa qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yamma ta yi, aka ce yamma, wasu suka ce ana nufin idan rana ta faɗi, wasu kuma suka ce daga zarar rana ta karkace daga tsakiya har zuwa la'asar to yamma ta yi. Ina fata an gane. Amma dai magana mafi inganci ana yammaci ne, ko mu ce yamma tana yi ne daga zarar rana ta tafi tana gab da faɗuwa kafin ta faɗi da bayan ta faɗi. Ina fata an gane. Annabi yakan ce amsaina wa amsal mulku lillah.
Mun wayi abin nan, mun kai yamma, kuma mulki ya kai yamma a hannun Allah. Amsaina wa amsal mulku lillah. Allah ya kai mu yamma kuma mulki ya kai yamma a hannun Allah. Ma'ana babu wanda ya iya kawo mulkin duniya zuwa yammacin nan in ba wa ba, in ba Allah ba. In ba dan Allah ba da mulkin duniya gaba ɗaya ba zai iya kaiwa yamma ba. Amma yanzu Allah ne ya kai wannan mulkin ya zo yamma, kuma mulkin gaba ɗaya a hannunsa ya kai yamma, kuma shine mamallakin mamallaka. Na fata an gane. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl. Har zuwa ƙarshe. Na fata an fahimta. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahidul qahhar. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Na fata an fahimta. Al-maliku sunansa ne al-maliku, min sifatihi al-mulku. Sunan Allah ne al-malik, siffar Allah ne maliku, mai mulki, mamallaki, shi ya mallaki komai da kowa da duniya da lahira gaba ɗaya mallakar Allah ne a ƙarƙashin tasarrufinsa da shigarsa da shigarta da fitarta a ƙarƙashinsa yake. Ina fata an fahimta, ƙarƙashin ikonsa yake. To shine amsaina wa amsal mulku lillahi, mun kai yamma, mulki ya kai yamma a hannun Allah. Walhamdulillahi, godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walahul hamdu fil ula wal akhirah walahul hukmu wa ilayhi turja'una. Walahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, fil ula wal akhirah, a karan farko da karan ƙarshe. Walahul hukmu, hukunci a hannunsa yake, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi za mu koma gaba ɗaya. Allah ka sa mu koma a sa'a. An gane? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Qala marawaiti Abdullahi dan Mas'ud ya ce, urahu qala fihinna, sai ina ganin bayan haka sai ya sake faɗa ya ce, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, godiya tasa ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma dukkanin abin da ka sani Allah shi yake da iko da shi. Allah yana da iko akan komai. Yasa cewa qadirun ala man yasha'u, wannan malamai suka ce kuskure ne. Ma'ana Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama. Wannan kenan yana nuna akwai abin da Allah bai da iko a kansa, ko kuma akwai abin da Allah bai ga damar iko a kansa ba. A'a, yasa daidai ita ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ko inna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai Allah yana da iko da shi. Na fata an fahimci magana. Saboda haka wasu suka malamai suka ce kuskure ne ka ce qadirun ala man yasha'u ko ala ma yasha'u. Na fata an fahimta. To wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Rabbi as'aluka. To kun ga dama addu'a ta kasu kashi biyu kamar yadda na sha faɗa muku. Akwai addu'ar da iya yaban Allah ne kawai da jinjina mai. Yanzu tun daga farkon addu'a na har wannan gabar ba abin da ka roka. Na fata kun fahimci magana. Cewa kai amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah. Mun waye mun kai yamma, kuma mulki ya duniya da kuma mulki gaba ɗaya ya kai yamma a hannun Allah. Godiya ta tabbata ga Allah. Na fata an fahimta. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga duk wannan ka jinjina wa Allah ne cewa shi ne mamallaki kuma shi ya riƙe mulkin duniya har ya kai wannan lokaci. To inda naka yake, na fata an fahimta, inda kai naka yake shine yanzu zai fara. Shine rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila. Ya Allah, ina roƙonka duk alherin da ke wannan daren. Kaga wannan ya nuna kenan yamma tana farawa idan rana ta me ta faɗi.
Domin baka ce ya Allah ina roƙonka alherin da ke cikin yammacin nan ba, sai ka ce dare. Kaga kenan yammacin da ake nufi a nan ai idan gharabati shamsu, idan rana ta riga ta faɗi dare ya fara shiga. Ya Allah ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan dare, wa khaira ma ba'daha, kai abin da ya biyo bayan daren ma ina neman alkhairin ka. Kai ku nemi guri ku zauna, zauna a gurin, in sake ganin wani ya tashi. Wa khaira ma ba'daha, Allah ina neman alkhairin abin da ya biyo bayan daren ma a gurinka, ina roƙonka alkhairin abin da ya biyo bayan daren, shine in gari ya waye. Ina fata an fahimta. Wa a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka min sharri ma fi hadhihi al-laila, daga sharrin abin da sharrin wannan dare da muke ciki, sharrin wannan dare da muke ciki. Ina fata an fahimta. Wa sharri ma ba'daha, Allah ina neman tsarinka daga sharrin da ke bayan wannan dare. In daren nan ya wuce gari ya waye, to sharrin da ke bayan daren na wayewar gari shi ma ina neman tsarinka daga shi. Dan Allah jama'a, idan Allah ya tsare ka daga waɗannan abubuwan guda biyu, hankalinka bai kwanta ba? Allah ya haɗa ka da alkhairin dare, ya kuma haɗa ka da alkhairin bayan dare gari ya waye, ya tsare ka daga sharrin dare, ya sake tsare ka daga sharrin bayan dare. Da Allah hankalinka bai kwanta ba? To wannan shine fa'idar addu'a in daga Annabi Muhammadu ta zo ta. Amma idan addu'a daga wasu kartun banza ne malam, sai ka ji ba komai, ba ma fasaha a ciki. Allah kuwa, Allah bakar. In addu'a ba daga Annabi take ba, daga wasu kartun banza ne, sai ka ji ba ma fasaha a ciki, ba balaga, ba zalaka, ba azanci, ba iyawa. Amma in daga fiyayyen halitta ta zo Annabi Muhammadu, sai ka ji ta game duk abin da ɗan adam ke buƙata. In Allah ya baka alkhairi, kai da kace alherin daren nan, ai ka barwa Allah kawai, shi ya san meye ne yake cikin daren nan alheri. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa wani cikin dare Allah ke masa alheri, kawai sai dai kaga ya wayi gari da alheri malam. A cikin daren Allah ya kawo alheri. Wani kuma gari na wayewa sai alherin Allah ya zo masa, sai ya tashi da alheri, gari ya waye da alheri. To ka gani, kuma alkhairu, malamai suka ce mene alkhairu ne kam? Wasu suka ce alkhairu huwa alkhairu, shi alheri shine alheri. Awsa'u min an yu'arraf, ya fi faɗin a ce za a yi ta'arifin sa, kamar ta'arifin al'ilmu ne. Aka ce ma huwa al'ilmu, meye ne ilimi? Dan Allah ilimi yana da iyaka? Da kan aka ce kai definition din meye ilimi, me zaka ce mar? Sai ka ce ilimi kawai. Haka Sheikh Uthaymeen ya faɗa a cikin littafin sa Kitabul Ilm, ya ce ausa min an yu'arraf, ya fi faɗi, ya fi ƙarfin definition, ya fi ƙarfin ta'arifi. Duk abin da za a yi ta'arifinsa, to ashe ma yana da limit, yana da iyaka ko? Kamar ka ce meye agogo, sai a ce wani na'ura ce da take nuna lokaci idan yayi, ko ba haka ba? Daga nan yana ƙara yin wani aiki? Ba zai ƙara wani aiki ba, iya abin da aka yi idan shi kenan. Kaga bai da wani faɗin ma'ana. Amma aka ce maka meye ilimi, dan Allah me zaka faɗa ya zama shine ƙarshen ilimi? Babu shi, ko ba haka ba ne? In aka ce maka meye alheri, me zaka faɗa wanda zai kai ƙarshen alheri? Babu shi. Kawai sai ka ce alkhairu huwa alkhairu, alheri shine alheri, ilimi shine ilimi. Ausa min an yu'arraf, ya fi ƙarfin ai definition nasa. Ta haka duk ilimin da za a iya definition ɗinsa, ko duk magana da za a iya definition, ko duk abin da za a iya definition nasa, suka ce to bai kai ba har yanzu. Jama'a kuna fahimtar magana? To kaga tunda alkhairi bai da iyaka, bai da ƙarshe, to ka ce duk alherin daren nan Allah ya baka shi. Dan Allah jama'a, me kake nema bayan wannan? Lafiya tana ciki, ilimi na ciki, kuɗi na ciki, ko ba haka ba? Aljanna tana ciki, komai. Kace ya Allah, ma'ana a daren nan akwai waɗanda Allah zai bawa aljanna ko babu? To kai ma ka ce duka wannan alherin na ba da aljanna kai ma a saka a ciki. Don Allah to me yayi wannan kuma? To shi ne yasa ku je ku haddace wannan addu'ar, tana da matuƙar fa'ida. Amsaina wa amsal mulku lillah Walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min adhabin fil nari wa adhabin fil qabri. Shikenan ka iya ta kawai. Ko da yamma iya wannan addu'ar kai baka sake wata addu'a ba, na rantsi da Allah ka jefa ka tabe. Haka in safiya ta yi, ka yi ta da safe, ka juya ta juyawar safe, asbahana wa asbahal mulku lillah, maimakon amsaina. Ina fata an fahimta. Asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadha as-sabah wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha as-sabah wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min adhabin fil nari wa adhabin fil qabri. Inda safe ne ka yi ta a haka, inda daddare ne kuma ka yi ta a wacce na karanta da farko. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To shine ya ce idan ka faɗi wannan sai ka ce rabbi a'udhu bika wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila. Allah ina neman tsarin ka daga sharrin wannan dare wa sharri ma ba'daha, da kuma sharrin abin da ya biyo bayan daren. Rabbi a'udhu bika min al-kasali. Allah ina neman tsarin ka daga kasala. Domin daga cikin nau'in kasala, kasala nau'i biyu ce jama'a. Akwai kasala ta gajiya, to ita wannan bayan addu'a ka nemi guri ka kwanta ka huta. Ko kuma kasalar yunwa, to ita wannan bayan addu'a ka nemi tuwo ka ɗirka. Na fata an fahimci magana. Yawa, Bahaushe ya ce yunwa ba a miki lahaula da rubutu gwara kwaɗan rogo, ko ba haka ba ne? To ita in kasalar yunwa ta kama ka, ka ce hajiya zubo. In ta ce me, ka ce abin da aka saba narka. Yawa, haka ne kuma ana baka. Yawa, kasala kala biyu ce, ko dai ta gajiya, ta yunwa, duka wannan layin su ɗaya. To su bayan kayi addu'a Allah ka raba ni da kasalan nan, to kuma ka nemi tuwo. To sai kuma kasala ta bi wanda annabi akan ta yake magana a nan, shine kasala ta shedan, shine wanda Allah ya isharata a cikin suratul nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sai ya ce me? Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqai, yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah yana mayar da wato mummu abin nan sakamakon yaudarar su akan su. Wa idza qamu ila salah, idan suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, Allah ya ce sai su tashi cikin kasala. Ka lura in dai lokacin ibada yayi ka ji jikinka ya mutu, kuma ba yunwa kake ji ba, ba gajiya kai ba, to wallahi shedan ne yake so ya san doka. Ka yi hankali da irin wannan kasalar. Ko kuma ka ji jikinka ya mutu gaba ɗaya ana kan sahu, ba karsahi a jikinka, babu wani jin daɗi na sallar, ba ƙarfin jiki, kuma ba yunwa kake ji ba, ba gajiya kai ba. Jama'a kuna fahimtar magana? Ka kiyaye wannan, ba yunwa kake ji ba, ba gajiya kai ba, an zo kan sahu kawai kaga kayan larab, kayi sharkaf, kana wani haka, ba ka iya miƙewa, to shedan ya san doka. Jama'a kuna fahimtar magana da ke ku? Shedan ya san yana so ya ruguza maka ibada, ya ruguza maka ganin mutuncin abin nan sallah da abin nan. Yasa ana buƙatar in mutum ya zo sallah, liman ne kai ko mamu, kada a ji alamar rauni tattare da kai jama'a. Rauni a lokacin ibada sharri ne, shedan ne yake ƙoƙarin sandowa ya hana ka bautawa Allah yadda ya dace. Ka zage kawai ka yi karatun Qur'ani, wasu ma suka zage suka yi waƙa, suka yabi wasu, balantana kai da ka zage kana yaban Allah. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ka zage a jimuriyar kana tashi kawai, kada ka tsaya kana yin abun kada ran kada an kamar za ka yi kamar ba za ka yi ba. Wannan kasalar bala'i ce gare ka. Allah ka raba mu da kasala a ibada. In kai ruku'u a ganka jam, kar kai ruku'u kai wani tuntsura gudi gudi hakan nan.
In kai sujjada a gaggaɓoɓinka a miƙe, gadon bayanka a miƙe, ƙafarka a kafe. Alamun daga an ga wannan an tabbata wannan ya san me yake, yana bautawa Allah ne, a gaban Ubangiji yake. Amma kayi ruku'u kayi wani haka, sai ka ce wani tsohon muzuru. Haba jama'a, Allah wa tsohon muzuru. Kayi ruku'u kayi wani larab, kanka yayi wani sunkuyawa ƙasa. Ka miƙe ka bautawa Allah. Wannan kasala kasalar da mutane suke ji a ibada sharrin shaidan ne, na rantse da Allah. To shine annan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa rabbi a'udhu bika minal kasal. Allah ina neman tsarin ka daga kasala. Shine kasala a ibada, kasala a neman yadda zaka rayu, kasala a duk wani abu. Amma babbar kasala dai ita ce kasala lokacin bautawa Allah. In dai ba ta gajiya bace ko ta yunwa ba, to matsala ce. Wasu kibari, Allah ka raba ni da wato mummunan girma, mummunan tsufa. Alkibar shine mutum ya girma amma bai da mutunci, bai da kirki, baya ibada, bai yi samartakar kirki ba. Na fata an fahimci magana. Tsufa mummuna, in ji Annabi Muhammadu ya ce Allah ka raba ni da tsufan mummunan tsufa, mugun tsufa. Ko ba haushe baka ji ya ce idan ya ga tsoho ya ce in mutumin banza ne ce tsohon banza ba. Na fata an fahimci magana. Ka tsufa cikin ibada, ka tsufa cikin alheri. Idan kai samartaka ta alheri, ta ibada, to Allah zai taimake ka kai tsufan kirki, tsufan alheri, tsufan ibada. Haka ne ko ba haka ba? Kwarai da gaske. Amma idan kai samartakar banza da hayaniya da bankaura, to ko shakka babu za ka yi samartakar abin nan tsufan banza da hayaniya da bankaura. Rabbi a'udhu bika min azabin fil qabri. Allah ina neman tsarinka daga azaba a cikin kabari. Jama'a dan Allah me ne mutum bai roƙa ba a wannan addu'a? Ba abin da baka roƙa ba. Wa azabin fil nari wa azabin fil qabr, min azabin fil nari wa azabin fil qabr. Ina neman tsarinka daga azabar wuta da kuma azabar kabari, duk ina neman tsarinka ya Allah. An gane maganar da kyau ko? To shine yake cewa wa idza asbaha, idan kuma da safe ne zai yi wannan addu'ar, qala zalika aidan, ya faɗi irin ta yadda muka ji, amma idan ya zo maimakon ya ce amsaina sai ya ce asbahana wa asbahal mulku lillah. Mun wayi gari, mulki ya wayi gari a hannun Allah. Ina fata an fahimta. Sai ka karanto idan ka zo rabbi inni a'udhu bika min sharri ma fi hadha sabah, maimakon ka ce albasa sai ka ce hadha sabah. Eh, hadha al-yawm, jazakumullahu khairan. Rabbi inni as'aluka min khairi hadha al-yawm. Eh, a wata ruwaya haka ya zo, amma ya zo da ruwayar sabah din ma. Eh, amma ruwayar da Malam Abubakar yake magana shine maimakon ka ce as-sabah sai ka ce hadha al-yawm. Rabbi inni as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khairi ma ba'dahu, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Haka kuma ka faɗi wancan saboda ya zo nan asbahana din ko. To wannan shine. Saboda haka ana buƙatar mutum ya karanta wannan addu'ar da safe ya yi amfani da asbahana, da daddare ya yi amfani da amsaina. Ina fata an fahimci magana. Allah shi yadda mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a lambar hadisi na 2723 a cikin Sahihu Muslim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato karanta wa sahabbai. Allah ka ba mu ikon iyawa. To bari mu dawo, domin asali abin da ya sa malam ya kawo wannan addu'o'i ba wai ya kawo ne ma dan ma'ana darasi yake so ya fitar mana, wato abin da ke cikin addu'o'in na tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Yanzu da kace amsaina wa amsal mulku lillah, tauhidin me kake tabbatarwa ana? Tauhidul rububiyya. Domin mulki mallakar waye ne ko? Da kace walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tauhidul menene a nan? Uluhiyya. Domin godiya nau'i ne na ibada ga Allah ko? La ilaha illallah, wannan kana tabbatar da tauhidul uluhiyya ne shi ma. Wahdahu la sharika lahu duka. Lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku tauhidul rububiyya ne, wa lahul hamdu tauhidul uluhiyya ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir tauhidul rububiyya ne shi ma.
Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha. Wannan addu'a ne, dan haka addu'a huwal madha, huwal ibada ko? To kuma ibada ga Allah nau'i ne na tauhidul uluhiyya, haka ne? Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'da. Duk wannan addu'a ne kuma ibada ce, dan haka ibada tauhidul abun nan ne, uluhiyya. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar, duka wannan addu'a ne duka, dan haka tana ƙarƙashin tauhidul uluhiyya. Rabbi a'udhu bika min azabin fil nari wa azabin fil qabri. Wani guri zai ɗauki tauhidul uluhiyya a nan, wani guri kuma zai ɗauki tauhidul asma'i was sifat ko? Yawwa, rabb tauhidul asma'i was sifat, shi rabbun nan da kake ta cewa. Sannan annaru da alqabru, musamman annaru ai halitta ce ta Ubangiji ko? Kaga nan kuma tauhidul rububiyya. Jama'a kun ba fahimtar abin da kyau? Allah ya shirye da mu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Abubakar as-Siddiq qala ya Rasulullahi murni bi kalimatin aquluhunna idha asbahtu wa idha amsaytu. Qala qul allahumma alim al-ghaibi wash-shahadati fatir as-samawati wal ardi rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi. Wa fi riwayatin ukhra wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslimin. Qala qulha idha asbahta wa idha amsayta wa idha akasta madja'aka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayrihima. Na fata an ji. Daga Abu Huraira, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Abu Huraira ya ce anna Abubakar ne Siddiq, sayyidina Abubakar, qala ya Rasulullahi, ya zo ya ce ya manzan Allah, murni bi kalimatin, ka umarce ni da wasu kalmomi, aquluhunna idza asbahtu wa idza amsaytu, wanda zan dinga karanta su da yamma kuma dinga karanta su da me? Da safe. Ga yamin wasu addu'o'i mana ya manzan Allah, wanda waɗannan addu'o'in zan dinga karanta su da safe, zan dinga karanta su da yamma. Kun ji sahabbai haka suke yi, gurin annabi suke zuwa ya ba su addu'a, ba gurin wasu ba, ba su suke shirya larabcin ci ta roƙon Allah da shi ba. Ina fata kun gane. Qala, sai annabi ya ce qul, kace Allahumma alimal ghaibi wash shahada, ya Allah masanin fili da ɓoye, masanin abin da yake bayyana da abin da yake ɓoye, fatirar samawati, Allah wanda ya ƙagi sammai, wal ardi da ƙasai gaba ɗaya, rabba kulli shay'in wa malikahu, ubangijin komai kuma mamallakin komai, shi ya halicci a komai kuma shi ya mallaki komai. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittawa, ba wanda ya taya Allah, kuma ba wanda suka yi joint venture da Allah suka mallaki abin tare. Ina fata an gane, shi ne ma'anar wannan magana. Rabba kulli shay'in wa malikahu, shi ya halicci komai kuma shi ya mallaki komai. Ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaida ba wanda ya cancanta abota masa in ba kai ba. To kaga duk waɗannan har zuwa wannan gurin gaba ɗaya ka yaba wa Allah ne, baka roƙi komai a gurin Allah ba. To ga inda roƙonka yake, sai ka ce a'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin kaina da kaina. Ba manzo Allah yana cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina ba, muna neman tsarin Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu, wa min sayyi'ati a'malina, da kuma miyagun ayyukan mu ba. To shine ana, wato shi dan adam shi a karan kansa yana da sharri. To kan kanka sharrin dan wataran da kanka zaka je ka jefa kanka cikin masifa. Ba yasa Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ku ciyar dan Allah. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, cikin suratu Yusuf. Jazakumullahu khairan mana Abubakar. Ba zan barrantar da kaina ba, domin ita rai mai yawan umartar mutum ne da sabo, sai fa wanda Allah ya tsare shi. Ina fata an fahimci magana. To kaga a nan kana cewa ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina da kaina. Kaga dan adam kenan shi da karan kansa yana da sharri, wannan nassin hadisi ya tabbatar da haka. Yasa ruwaya ta tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi face yana da wani shaytani tattare da shi wanda yake saka yana yin mugayen ayyuka. Yasa wata ran kai da kanka bayan ka gama wani abu sai ka dawo kai ta nadama, saboda shaytanin da ke tattare da kai ne Ya zugo ka, ya ingizo ka, ka zo kai. Ba ka ga yanzu yadda mata suke da ke su bayan shaidanin su kansu ma shaidanu ne. Kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa, yace innan nisaa shayatinun khuliqna lana wa na'udhu billahi min sharri shayatin. Yace lalle mata da kuke gani shaidanu ne aka halice su aka watso su a cikin mu. Yace dan haka muna neman tsari Allah daga shaidanu. Ba kwa ga sai ta farke cikin mijinta ko ta yanke gaban shi kuma a kawo ta police station tana kuka tana cewa sharrin shaidan ne. Ko ba haka bane? Yi tana cewa sharrin shaidan ne. Inna kaida kunna azim. Ina fata an gane. To dan adam yana da shaidani. Shine sai wanda daga cikin sahabbai ya ce manzon Allah hadda kai, ma'ana kai ma kana da shaidani da kake tare da shi? Annabi ya ce hadda ni, sai dai ni Allah ya musuluntar min da nawa baya saka ni ne mummunan aiki. Ina fata an fahimci magana. Dan haka duk namu ba musulmi bane. Yasa in kun ga mutum in kun ga mutum zai taɓargaza ku bashi haƙuri ku danne shi. Kai kuma idan ranka ya ɓaci kaga kana shirin aikata wani abu, to kai ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yasa wata rana wasu sahabbai guda biyu sun ci kwalar junansu, wannan ya cakwami wannan, wannan ya cakwami wannan, suna kokawa. Annabi ya ce wani daga cikin sahabbansa ya ce na san kalmar da in suka faɗa kowa abin da ke ransa na yadda shaitan ya zugo shi zai sauka. Sai sahabbai ya tambaya ce me za su ce ya Rasulullahi? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai wannan sahabi ya je ya same shi ya ce kai, annabi yana cewa ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim za ku daina wannan hayagaga. Suna faɗa kowa sai kowa ya saki kwalar ɗan uwan shi. Yasa ya tabbata a ruwaya cewa in ran mutum ya ɓaci yana tsaye to ya nemi guri ya mai ya zauna. Idan ranka ya ɓaci kana zaune ka yi me ka kwanta ka mimmiƙe. Na fata an fahimta. Saboda in ka sake kana tsayen nan to duk abin da ka waiga ka gani zaka ɗauka ka maka abokin rigimarka, kuma kana maka mar sai shaiɗanin da ya saka ka kai haka sai ya fita daga jikinka sai ya koma gefe yana kyalkyala dariya, kai kuma sai nadama da kuka sai ya kama ka. Shi shine a can waccar aya Allah ya ce kamathali shaytani iz qala lil insani kfur, kamar misalin shaiɗan ne lokacin da yazo ya ce wa dan adam kafirce wa Allah, falamma kafara qala madha inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai Allah ya ce fa kana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidaini fiha wa zalika jazaa'u zalimin. Allah ya ce kamar misalin shaidan ne lokacin da yazo ya ce wa dan adam kafirce wa Allah mana, yi tabargaza mana wani yana ziga ka, gaura marmari, burma masa wuka, tsara shi da adda, ka kwatanta kaucewa musulunci, kafirce, faɗi magana da za ta fitar da kai a addini, duk shaidan ne yake zuwa fa yake ingizawa. Allah ya tona masa asiri. Idh qala lil insani kfur, lokacin da yace wa dan adam kafircewa Allah, butulcewa Allah. Falamma kafara, kana yana kafircewa sai shaidan ya ce inni bari umminka, ba ruwana da kai, sai ya baka guri. Bari ka ji tsiyar shaidan sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni shaidan ina jin tsoron Allah. Ahe ba ka da tsoron Allah, ahe mugu ne kai, to ni dai ina tsoron Allah. Shi ya zuga ka ka kafirce, kuma shi ya koma yana cewa shi yana tsoron Allah. Ya kai ka ya baro ka. Na fata an fahimci magana. Sai Allah ya ce fa kana aqibatuhuma, da shi shaidanin da shi wanda ya kafirce din sai ya zama ƙarshen su annahuma fin nari khalidaini fiha, duk zan danna su a cikin wutar jahannama kuma za su dawwama a cikin ta. Ba shi ya zuga shi ya kafirce ba, shi kuma ya yadda ya kafirce, ko ba haka bane? Allah ya ce to da wanda ya zuga aka yi da wanda ya yi duk ba wanda zai tsira a gurina. Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai mugaye. An gane maganar da ke ko? Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana, Allah ya shirye da mu. Da haka kana cewa a'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina, wa min sharri shaytani, da kuma sharrin shaydan, wa shirkihi, da shirkar shaydan. Wallahi wannan addu'a tana da muhimmanci mutane su dinga yin ta, saboda kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin kanka, sai ka jima a rayuwarka ba a ji wata taɓargaza daga gurinka mummunan abin da zai halaka ka ba. Amma sai ka ga mutum tun da baya addu'o'i, baya roƙon Allah subhanahu wata'ala, sai ka ga wata rana sai a ce ayya, Ku cewa na addu'a, ce me ya same shi? Ce wallahi ya faskara wa wani adda. Wannan ai ta mamaki, ya akai? Shedan ne ya zuga shi saboda baya addu'a. Me ya same shi? Ai yayi wa wata yarinya fyaɗe ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me ya kai shi ga haka wannan? Wallahi duk rashin addu'a ne jama'a. Saboda a yanayin haibarka da yanayin mu'amalarka sai a ga kamar ba za ka aikata haka ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To amma ya aka kuma ka aikata? Shine shedan ne ka biyewa, baka addu'a ne. Da kana addu'a irin wannan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi haka ta same ka. To aka tuga kana rayuwarka ba a ji wata taɓargaza ba, ba a ji wata shegantaka ba, ba a ji wani iskanci ba, ba a ji wani kaza ba. Amma sai ka ga mutum an sa shi a media ma da an kawo shi police station, ko an kawo shi gaban civil defense, ko an kawo shi gaban kaza, ana tattauna. In ka kalli yanayinsa wallahi sai ka ga bai yi kama da aikin da ake zargin sa da aikatawa. Sai ka tambaya me ya jawo mar, wallahi ba wani abu, kawai baya addu'a ne, sai shaidan ya dafu makyange masa, sai suka yi yamma, shikenan ya gama da shi. Waɗannan addu'o'in na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna da tasiri ga rayuwar mu inda za mu gane. Amma ina ba ma yi. Allah na da ba kawo ba ko? What? Alimul ghaibi wa shahada ba kawo su a nan ba naku? Fatir samawati wal ardi an yi taqdimu ma haqqa hujja akhiru kenan. To amma dai ɗaya ne, dan ruwayoyin sun zo daban-daban, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa a waccar addu'ar ne, cewa ana cewa asbahana wa asbaha mulku lillah walhamdulillah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ma fi hadha sabah wa khayra ma ba'd. Duk ruwayoyin sun zo. To haka shi ma nan in an yi takadibi da ta'khiri ba matsala ba ne, ina fata an gane. Dukkan ruwayoyin sun zo a haka. An gane? Dan haka fatiras samawati wal ardi, Allah kai ne mahaliccin sammai da ƙasai. Ko? Haka ne ko? Wa fi riwayatin ne ko? Wace mun wuce wancan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ukhra, wa an aqtarifa ala nafsi su'an. Ka gani? Ya Allah ka tsare ni kar na jangwalo wa kaina mummunan abu. Kai Allah, Allah ka hada mu da Annabi Muhammad. Kaga magana da ne tai dazu cewa daga cikin addu'o'i in kana yi Allah zai kiyaye ka daga kai kanka ka je kai abin da zai zo ya dame ka. Ko? Saboda ka nemi tsari daga sharrin shedan. To shine Annabi ya fito da abin karara cewa kana roƙon Allah wa an aqtarifa ala nafsi su'an, Allah kar ka sanya ni, kar ka banni in jangwalo wa kaina mummunan abin da zai zo ya ishe ni ya dame ni. Wallahi jama'a, da yawa daga cikin mutanen da suke aikata ba daidai ba ake kama su, sukan shiga nadama da tashin hankali da dana sani, irin dana sanin da a ce suna da wani abin da za su goge wannan tarihi cewa ba su yi kaza ba, wallahi da za su iya goge shi. To amma baya da suka iya, saboda shedan ya riga abin su. Kaga kenan irin waɗannan addu'o'in su suke hana mutum ya dinga aikata munanan abubuwa da za su gallabe shi, su ishe shi, tarihin sa ya gurɓace, tarihin mutum ya gurɓace. Kaga yanzu akwai wasu mutane waɗanda a rayuwarsu an taɓa kama su da laifin zina ko fyaɗe ko luwaɗi ko wani abu. Duk da abin ya wuce, amma kuma baƙin wannan abincin da shi Bahaushe Allah ya jarrabe shi, Hausa Fulani Allah ya jarrabe mu da riƙe abu, musamman abin sharri. Inda abin alheri suka yi ba wanda zai riƙe abu. Ku lura jama'a, haka ne ko ba haka ba? Inda abin alheri suka yi an manta, kowa ya watsar. Amma tun da abin sharri ne, na rantse da Allah za su shekara 20 ko gurin zama suka zo suka zauna sai ana dan kararan juna, ana dan shuna shi. Allah ai shine yawan wancan kaza ai. A shekara kaza ka manta ne? Na rantse da Allah. Na rantse da Allah ba za a taɓa mantawa ba. Abin an dinga tuna shi kenan dan jaraba da masifa. Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi. Sai su zama kurame in suka ji alheri game da ni. Haka mawaƙi ya ce. Wa idza dhukirtu bi su'in indahum azimu. Daga sun ji an faɗi mummunan abu a kaina kuwa, to suna da kunnen ji, amma alheri sun manta da shi. Ku lura, mutane da yawa sun yi alheri a rayuwarsu, irin alherin da ba zai misaltu ba ma.
Amma duk an manta da sun yi, ba wanda yake faɗin sun yi. Amma wallahi wannan masu alherin yau da Allah zai jarrabu ɗaya daga cikinsu ya yi sata, ko a jarrabe shi ya faɗa wa wata matar da ba tasa ba, ko a jarrabe shi da wani mummunan aiki, to na rantse muku da Allah har duniya ta nade ba za a manta da wannan sharrin ba. Ɗan adam yana da matsala, na rantse da Allah muna da matsala. Allah ka raba mu da matsalolin kawunan mu. Shine annabi ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allah ka tsare mu daga sharrorin kawunan mu da mugayen ayyukan mu. To haka al'umma take. Yasa duk lokacin da Allah ya taimake ka, duk lokacin da Allah ya taimake ka, kana iya kallon alkhairin mutum ko da yayi ba daidai ba, na rantse da Allah, Allah ya maka gyaɗar dogo. Mu dinga wa junanmu uzuri jama'a. In wani daga cikin mu ya saba, to mu tsaya kafin mu kalli wannan sabawar, alherai nawa ya dasa. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Abubuwa nawa yayi masu amfani wa kansa da al'ummarsa. Sai mu kawar da wannan mummunan da yanzu ya faru da shi, sai mu ɗauko waɗannan alkhairan sai mu binne su. Ko manzan Allah ma ba haka ya ce ba, wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, ka biyar da kyakkyawa akan menene mummuna, tamhuha, ita wannan kyakkyawar he ta goge mummuna. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai wa mutane mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, a wata aya falahu khairun min haku. Sai ce wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithla. In kuma in mutum ya zo da alheri ƙwaya ɗaya, Allah ya ce sai na bashi 10 irinta, tunda alheri ya zo da shi. Kaga shi Allah da ke yana son mu, yana son mu gama lafiya, in muka yi alheri sai ya ninka mana, in muka yi sharri sai ya ce ku bashi. Sai ka maimaita sai ce to tunda ya dage sai an rubuta masa sharrin, to ku rubuta ƙwaya ɗaya. Amma mu sai ayi alkhairi dubu, mu binne, mu kauda kai, mu watsar, sai a alheri ƙwaya ɗaya mi ta yama dini da shi a gari. Allah ka tsare mu daga wannan mummunan ɗabi'a. Mi ta yama dini, ai yayi kaza, ai ta yi kaza, ai sun yi kaza. Amma fa duk alherin da kai ko yayi ko suka yi, ba wanda ya damu da wannan alherin. To shi yasa idan Allah ya taimaki mutane suka zamto suna kallon alkhairin mutum lokacin da ya saba, to gaskiyar magana Allah ya taimake ka, domin wannan ba kowa Allah ya masa wannan gamdakatar din ba. Yasa akwai abubuwa guda uku na farko wanda duk mu'amalar da za mu yi, to mu dinga mu'amala da junanmu akan waɗannan ƙa'idoji guda uku. Na farko, al'udhru an badirati, yi wa juna uzuri da gaggawa daga lokacin da abu ya faru, ku bar maza kafin a ce kwabo. Ce a'a, to ko dai kaza ne ya sa wane yayi kaza, zai yi wahala wane yadda muka san shi yayi kaza, kaga an bashi uzuri tun kafin a tabbatar da laifinsa ko wani abu kamancin haka. Na fata an gani, al'udhru an badira. Na biyu, taqdimul hasanati ala sayyi'ati, gabatar da kyakkyawa akan mummunan da mutum ya aikata. Ina fata an fahimci magana. Na uku shine shawartar juna kafin a yanke hukunci. Kada a yi gaggawa, duk abin da ya faru kar a yi gaggawa, a bi a hankali har sai an kai zuwa ga gaci da ƙarshen abu. Amma daga lokacin da muka ɗauki ɗabi'ar ba ma uzuri, ba ma kallon alherin wani, sannan muna gaggawa akan mutane, to lallai ba za a samu matsala. Allah ka tsare. Shi ne ke cewa wa an aqtarifa ala nafsi su'an, Allah kar ka ban dama in jangwalo wa kaina mummunan abu, aw ajrahu ila muslimin, ko kuma in jangwalo wani mummunan abu zuwa ga musulmi dan uwana. Dan Allah ku duba addu'ar Annabi Muhammad. Kana neman tsari kai kar ka yi mummuna, kuma kar ka jawo mummuna ga dan uwanka musulmi. Amma yau wannan halin guda biyu yanzu mun juya su, mu muke yin munanan da kanmu, kuma mu muke jawo munanan ga ƴan uwanmu. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ka tsare mu. Qala annabi ya ce wa sayyidina Abubakar, Qulha idza asbahata, ka karanta wannan addu'ar idan gari ya waye. Wa idza amsaita, haka in yamma ta yi. Wa idza aqasta madja'aka, haka idan ka zo zaka kwanta ka karanta. To kun ji yanzu wannan sau uku ake so a karanta ta a wuni. Ka karanta da safe, ka karanta da yamma, bayan kafin rana ta faɗi, haka in dare yayi ka zo zaka kwanta ka sake karanta ta. Ga ta nan, bari mu sake karanta ta a gurguje. Allahumma alimal ghaibi wash shahada, fatiras samawati wal ardi, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslimin. Anji? To sai kai ƙoƙari ko kasa din ka bi, sai ka kwaikwaya, ka haddace, ka riƙe. In kuma ka nemi Hisnul Muslim, duk wannan addu'o'in da malam ya kawo suna ciki. Cewarsa Allahumma, wannan tauhidul asma'i was sifat, sunan Allah, alimul ghaibi was shahada, masanin gaibi da kuma abin da yake bayyane. A tauhidin me wannan? As-sifat, al-asma' was sifat. Allahumma tauhidin suna, alimul ghaibi was shahada, siffar Allah ne, ya san abin da yake koyi kuma ya san abin da yake mai bayyane. Fatirar samawati wal ardi, makakin sammai da kasai, tauhidin rububiyya ko. Rabba kulli shay'in, rabbu tauhidul menene? Al asma, kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, tauhidul uluhiyya. A'udhu bika min sharri nafsi, addu'a ne wannan, tauhidul uluhiyya ne. Min wa min sharri shaytani wa shirkihi duka, wa ana aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslimin. Duka wannan yana nuna tauhidi ne na uluhiyya tun da addu'a ce. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imamu Abu Dauda wa Tirmidhi suka rawaito shi wa gairihi ma da wasu daga cikin malamai. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن، ثم قل: اللهم أسلمت نفسي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت، فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة، واجعلهن آخر ما تتكلم به. قال: فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم، فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قلت: ورسولك؟ قال: لا، ونبيك الذي أرسلت. رواه البخاري ومسلم. Wannan addu'a tana da tsayi kuma tana da fa'ida, duk da zaramu ya kusa karewa, bari mu ƙoƙari mu fassara abin da ke cikinta. Addu'a ce mai fa'ida daga sahabi Bara'u dan Azib. Allah ya haɗa mu da Bara'u dan Azib a Jannatul Firdaus. Bara'u dan Azib ya ce, annabi ya ce mun: idza ataita madja'aka, idza ataita madja'aka, idan ka je makwancinka, fatawadda wudu'aka lis-salah, ka fara yin alwala irin alwalar sallah. Don Allah jama'a mu tsaya mu ji addu'ar nan, ko mu yi ƙoƙari mu haddace ta. In ka tafi zaka kwanta, ka yi alwala irin alwalar sallah. Me yasa ya ce irin alwalar sallah? Ko da da janaba a jikinka ka yi wannan alwalar, ko da ba sallah kenan zaka yi da ita ba, domin ana buƙatar mutum ko da da janaba a jikinsa ya yi alwala kafin ya yi bacci. Saboda wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye yake to ayar qudu ahaduna wa huwa junubun, mutum zai kwanta ya bacci inda janaba a jikinsa? Qala na'am, idza tawadda'ta farqud. Idan zaka ainihin wato kwanta ka yi alwala. Ina fata an gane. Kuma a wata ruwaya ya nuna cewa wannan alwala za ta zama ta maka kariya daga shedan a wannan dare. To shine yake cewa idan ka zo ka kwama macen kwancinka za ka kwanta, ka yi alwala irin alwalar sallah, sun mattaji ala shiqikal ayman, sannan ka kishingida a gefenka na dama, ka kwanta ta gefenka na dama, bugu da ƙari in ji 'yan ƙwallo, ka fuskanci alƙibla kuma. Ko da kuma kwancinka ba alƙibla ke kalla ba, in ka zo kwanciya farkon abin da ake so ka juya ka kalli gabar. Bayan ka juya ka kalli gabar na saƙon 5, 10, 15, rabin awa, rabin minti, minti ɗaya, sai ka sake juyowa kuma sai ka juya inda kake so sai ka kwanta. Amma a daidai lokacin da za ka yi kwanciyar farko, ko da gadonka ko shimfiɗinka ba gabar da yamma yake kallo ba, ka tabbatar kai ɗin ka kwanta ta ɓangaren dama kuma ka kalli ina? Gabar. To sannan sai ka tashi ka juya ka kalli inda gadonka yake ko shimfiɗinka yake. Jama'a kun fahimce ni kuwa? To wannan shine sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Thumma qul, to idan kuma ka kwanta din akan gefen ka na dama, sai ka ce Allahumma ya Allah, aslamtu wajhi ilayka, na mika fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala al'amari na zuwa gare ka, wa alja'atu zahri ilayka, na jingina gadan baya na zuwa gare ka, ragabatan wa rahabatan ilayka, ina kwaɗayin rahamarka kuma ina tsoron azabarka, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, ba wani gurin gudu da gurin mafaka, in an gudo daga gurinka sai dai a sake komawa kuma zuwa gare ka. Ina fata an fahimta. Allahumma ya Allah, amantu bi kitabika alladhi anzalta, nayi imani da annabin kan nan da ka da littafin kan nan da ka saukar, shine Qur'ani, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, kuma na yadda da wannan annabin naka da ka aiko. Ina fata an fahimta. Sai annabi ya ce masa fa in mutta min lailatika, in ka mutu a wannan daren. Jama'a, ba ana kwanciya kawai sai a ce mutum an waye gari ya rasu ba. To duk wanda Allah ya taimaka yayi wannan addu'ar kafin ya kwanta, sai irin haka ta faru da shi, kawai aka je sai da aka balla daki aka fito da shi, fa anta alal fitrati, ka mutu akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inji Annabi Muhammad. Fa anta alal fitrati, ka mutu akan addinin Annabi Muhammad, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi, ka sanya su su zama su ne ƙarshen magana da za ka yi a wannan daren. Ina ma'anar wannan? Ka gama hira da iyalai ne, an gama hira da yara ne, an gama kallon talabijin, an gama wane ne, an shiga za a kwanta. To an yi sallama, eh an yi sallama, kowa ya kwanta, eh bacci za a yi, bacci za a yi. To kar sai kayi kuma sai wata hira ta gifta. Ina fata an gane. A'a, ya zama komai an gama shi, daga nan ka juya sai bacci, iyali ma sai bacci, kowa bacci. To duk addu'o'in da za ka yi, wannan ta zama ita ce ta menene? Ta ƙarshe. Shine waje alhunna akhira ma ta takallamu bihi. Ka karanta kursiyu, ka karanta amanar rasulu, ka karanta qul huwa, ka karanta falaki, ka karanta nasi, ka karanta wacce addu'a da muka gama, tunda an ce ita ma da daddare ma ka karanta ta ko? To duka in ka gama, to wannan ita ta zamanto ta ƙarshe a cikin addu'o'in da za ka yi kafin ka kwanta. Kana gama ta, to bakinka alaikum. Na fata an fahimta. Bakinka menene? Gum alaikum. Sai bacci. Kar ka yi wani abu ya gifta na magana. In ku har ka sake wani abu ya gifta na magana, to ka ƙara karanta ta. Domin idan wani abu ya gifta na magana, kaga kenan ba ita ce magana ka ta ƙarshe ba, ba addu'ar ce magana ka ta ƙarshe ba. Jama'a kun fahimci magana? So don haka in wani abu ya gifta sai ka sake karanta ta. In zai wani abu zai gifta sau 100, to ka karanta ta sau 100. Kar ka kuskura bacci ya ɗauke ka, ba ita ce magana ka ta ƙarshe ba. To wannan dai shine abin da annabi ya ce ita ce ake buƙata. Barisa ya ce wani zai yi kalmar shahada ne sannan ya zama ita ce ta ƙarshe. Ma'ana idan na yau an zaɓi ta annabi ko? To masha Allah. Ma'anar barisa, idan kai kalmar shahada, kaga idan aka yi tazarce, magana ka ta ƙarshe mai ce kenan? Kalmar shahada. Ka amma barisa, wannan fiqihun naka ya burge ni ba. Lahi lazi fiqihun nan ya ba da kai, duk da ma baka da aya baka da hadisi, barisa. Eh, wan kana akiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanda ka amma wannan istinbadi naka, eh ban ji ba, gargaran mutuwa ne ma ko? Yawwa, eh ta Allah, ɗaliban majalisin nan kun fara bani tsoro yanzu, har istinbadi kuke yi. Eh, barisa ya istinbadi mai rai da lafiya fa. Eh, istinbadin nan ya burge ni. Eh, Allah bakar, wa kai ka wannan magana kai kuwa? Kamar barisa da istinbadin sa. Allah bakar ya ce ko ke sake sai dai suka yi barisa yawa, shi yasa idan ya zo sai ya kalmar shahada kafin ya kwanta, inda ta fita can to ya tafi aljanna. Kalmar shahada din ko? Eh, gaskiya ne. Eh, akwai kaɗai ta Allah a ciki tabbas, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske akwai kalmar shahada a cikin addu'ar. Eh, akwai kaɗai ta Allah a ciki. To Allah ya samu dace. Amma dai wannan istinbadin na barisa gaskiya ne ya burge ni. Eh, zan yi kalmar shahadar sannan sai in karanta wannan kuma ta ƙarshe. Shikenan, kaga na yi kalmar shahada ita ce ta ƙarshe, sannan na karanta addu'ar annabi ita ne ta ƙarshe. In mutuwa ta zo, falillahi alhamdu wal minnatu. A na san ba haka yake nufi ba, ni ne kawai na faɗa haka. Baba Ibrahim, kamar karatun nan haka. Baba Ibrahim, kamar karatun nan haka. An gane? Da haka ya ce waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi. Qala Bara'u dan Azib ya ce fardattuha ala nabi, sai na maimaita addu'an nan wa annabi, annabi ya ji na iya. Haka ake buƙata. In aka karanta ma sai ka ce to malam barin karanta ku kaji. Ina fata an fahimta. Sai ka karanta sai a ji inda ka kuskure ko na wasali ko na kaza sai a gyara maka. Haka ake. To sai ce sai na karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, falan ma balagatu, to da na iso gurin da ake cewa Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta, ya Allah na yi imani da littafin da ka saukar. Qultu, sai na ce wa rasuluka maimakon wa nabiyyika. Annabi wa nabiyyika ya karanta da shi, kuma sai ya ce wa rasuluka. Qala la, sai annabi ya ce a'a, wa nabiyyika allazi arsalta, ce maka ne wa nabiyyika, ban ce maka wa rasuluka ba. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun ga shi kansa Bara'u yayi da gangan ne. Shi yasa ya ce da na iso gurin sai na juya, maimakon na ce wa nabiyyika sai na ce wa rasuluka. Shi kuma annabi a ankara yake, dan haka yana cewa wa rasuluka sai ce dakata, ba haka na ce ma ba, wa nabiyyika na ce. To sai malamai suka yi wanda layin wannan abu tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da Bara'u. Sai suka ce abin da yasa annabi Bara'u yayi haka, shi yana so ya ƙara wa annabi matsayi, domin ai rasulu ya fi nabiyu, ko ba haka ba? Annabi manzo, to manzo ya fi annabi matsayi a gurin Allah. Akwai annabawan da iya annabawa ne su, akwai kuma annabawan da bayan annabta an ba su manzanci. To annabi da ya tashi sai ɗauki mataki na ƙasa sai ya ce wa nabiyyika. Shi kuma da ya zo, duk da cewa rasulu ɗin ne shi annabi, to amma sai ya ce masa wa nabiyyika. Annabi ya yi haka tawadu'an, dan kankan da kai, ina fata an fahimta. To shi kuma da ya zo sai ya ce a bari ya ɗauko matsayi na ƙololuwar ya manna wa manzan Allah. To shi kuma annabi sai ya ce a ba haka na koya maka ba, kaza na koya maka. Sai wannan ya nuna duk wani lafazi da zaka zo da shi, in dai ba lafazin da ya zo daga bakin annabi Muhammadu ba, to ba a yarda da shi ba. Komai abin nan ɗinsa, kun ga dai ƙara wa annabi matsayi yayi, amma annabi ya ce masa a'a. Ban gane ko kun fahimta ba. Kaga kenan duk wani lafazi, kowace addu'a ne, ku kiyaye wannan. In ta zo daga annabi, to yadda ka ji ta kar ka yadda ka ƙara ko da lafazi ƙwaya ɗaya. Kana ƙarawa, komai kyawun kalmar da ka ƙara, ka ɓata abu, kuma ba zai samu shiga a wurin Allah ba. Sannan suka ce abu na uku, shi annabi kansa da ya gyara wa Bara'u, shi ma ya nuna bayin kansa ba ne, Allah ne ya ce masa ga yadda za a yi. Kun gane magana da kyau ko? Dan haka shi ma ba zai canja daga abin da Allah ya ce masa haka za a karanta ba. Jama'a kuna fahimtar magana? To wannan shine addinin Annabi Muhammadu. Su masu saka sai dai ku mutu. Na rantsi da Allah sai dai ku mutu. Hadisan annabi suna nan daram, za a ci gaba da karanta su ana bayani akan su. Da shure-shuren ku, duk bakin cikin ku, wallahi masu suka sai dai ku mutu. Za a ci gaba da karanta hadisan annabi da bayani akan su da kuma fito da ma'anoni da alherin da ke cikin su. Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Muna ƙara taya Abdullahi Anka addu'a kafin mu tsaye da karatu gaba ɗaya, Allah ya bashi lafiya. Ɗazu muke samun labari su Baba Ibrahim mun tura su sun wakilce mu, shi da su manajan alheri da Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, sun je har asibiti, duk abin da ya kamata a yi an yi, kuma alhamdulillah har an sallame shi ya koma gida. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya yi masa abin da ya dame shi, tare da sauran musulmi gabaki ɗaya, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna addu'a Allah ya yi ko kowa matsalarsa, kuma Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya saka mana da alheri. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa assalamu alaikum.